Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Sabuwar waƙar Adam A. Zango da yi wa shahararren ɗan takarar shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu, hakikanin gaskiya ta zo da irin waɗansu salo-salo irin waɗanda ake ganin cewa kamar ba na siyasa ba ne, yayin da ta shiga cikin zuciyoyin mutane yanzu haka har take trending a duniya. Yayin da wannan waƙa ta daku, haka zalika ta sha kiɗa kuma yake tiƙa rawa da sauran 'yan abokanansa 'yan wasan shirin Hausa, musamman mako na ɓangaren barkwanci, kamar su irin su Bosho, haka zalika da Daushe da su Ɗan Auta da su Baba Ari. Ya haɗa su ƙwarai da gaske wajen ganin cewa an gabatar da wannan waƙa, saboda irin daɗin da wannan waƙa ta yi har mutane suke ɗaukar ta a dandalin TikTok suna ɗaɗɗorawa. Sun fara ganin ta ne a shafin Adam Zango ɗin, yayin da su ma suka ɗauka suka ara ta kare wajen ganin cewa sun ɗora wannan waƙa ta je ga inda ake so ta je kuma saƙon ya kai. Yayin dama da muke ganin Adam A. Zango celebrity ne, dole ne idan ya abu ya karɓu, to amma wannan ya sha bamban da irin wannan lissafin. Yayin da wannan lissafin ya kasance lissafi ne kawai na yin abu ya yi daɗi, dole ne ya karɓu. Haka zalika Allah subhanahu wata'ala haka ya kaddara shi ya sa ma ya baka damar yin mai daɗin. Har yanzu haka ya kai shi ga yin bom, yayin da wannan waƙa ta fashe ta fasu ko'ina, yayin da ta sha bamban da sauran waƙoƙin siyasa. Jarumin Adam Zango ya yi matuƙar ba da mamaki yayin da mutane suke ganin cewa kamar jarumin Adam A. Zango ba zai iya wata waƙa yanzu da za ta karɓu ba. Har suke yi kirarin cewa a baya ma da ya yi nasa waƙoƙin yana yin waƙoƙi ne irin waɗanda 'yan kudu suke yi har ya zo ya fassara su, ya mai da su waƙoƙi waɗanda mu nan Hausawa za mu yi ta'ammali da su kuma ya kasance muna ɗaukin su da mararrinsu, duba da cewa Bahaushe ne ya yi da harshen mu. Yayin da dama kuma can shi celebrity ne wanda ko yayi ko bata yi daɗi ba za ta karɓu. Yayin da yake ta wannan ƙoƙari wajen ganin cewa ya nishaɗantar da mu da ba basirarsa ba. Yanzu kuma sai wannan sabon al'amari ya faso na wannan sabuwar waƙa ta Adam A. Zango ta siyasa, wanda muke ganin babu wani mawaƙi da ya taɓa ɗaukar salonsa ya yi waƙar siyasa da shi. Yayin da yake yabo ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Wannan waƙa ta zo da abun mamaki ƙwarai da gaske. Jarumin Adam A. Zango ya bulawa maƙiyansa ƙasa a idanu, yayin da mutane suke ganin cewa Adam A. Zango ai yayi ƙasa da sauran abubuwa duk waɗanda yake yi na masana'antar ta Kannywood, daga kan fina-finai ya zuwa waƙoƙi da kuma daraktan fim da yake yi da kuma producer. Hakikanin gaskiya Adam A. Zango akan kiran hima da cewa yanzu ba shi da kuɗi da sauran abubuwa makamantan haka. Yawan wannan waƙa da Adam A. Zango ya ba wa mutane mamaki ƙwarai da gaske, yayin da mutanen ma saboda yanayin daɗinta da suke ji har suke ɗaukar ta suna ɗorawa a shafinsu na TikTok, kamar irin su Giwar Mata da sauran jarumai 'yan TikTok kamar su Samha Inuwa. Lalle babu shakka sun ji daɗin waɗannan waƙoƙi na Adam Zango. Yayin da shi ma Bola Ahmed Tinubu muke sare da kuma ganin cewa lalle babu shakka zai yabo akan wannan waƙoƙi na waƙa ta Adam A. Zango, yayin da ta zo da salo irin na waƙar siyasa ce, amma kuma ba kowane irin salo ba ne ake ɗora waƙar siyasa, kowa ya riga ya sani. To amma ita wannan ta sha bamban da duk wani salo waɗanda mutane suke ganin cewa salon ya kai a faɗe shi, to fa wannan waƙa ta zo da shi. Lallai babu shakka jarumi Adam A. Zango za mu iya kiransa da cewa yayin namijin ƙoƙari. Yayin da mutane da dama suke ta yin kiraye-kiraye a kan jarumin Adam A. Zango wajen ganin cewa ya dawo tafiyar siyasa kamar sauran yadda sauran 'yan uwansa 'yan masana'antar ta Kannywood suka dawo tafiyar siyasa, yadda har Kannywood ɗin ta rabu ɓangare biyu, da ɓangaren Abdul Ahmad da kuma ɓangaren Rarara. Yayin da mutane suke ganin cewa shi Adam A. Zango ya yi ɓatan bakatantan, ba shi da tsuntsu ba shi da tarko, yayin da bai kasance a gidan Dauda Kahutu Rarara ba, haka zalika bai kasance a gidan Abdul Ahmad mai kwashewa ba. Har ya fito yana yin waɗansu faɗe-faɗe a dangane da siyasa a kwanakin baya, yayin da mutane dama suke ta ikirari akan jarumin Adam A. Zango wajen ganin cewa ai dama ce bai samu ba. Yayin da ya fito yi wannan waƙa ya bayyana aƙidarsa ƙururu Tinubu ne ba wani ba. Har mutane suke ganin cewa to fa Adam A. Zango lokaci ya yi wanda mutane za su mayan mai da raddi.
Wajen ganin cewa da ya ce siyasa kaza kaza kaza, har mutane 'yan masana'antar Kannywood sun je suna yanka 'yan uwansu a wajen taron siyasa. Amma yanzu kuma ya fito shi ma ya waƙe siyasar, kuma ya nuna goyon bayansa ga gwaninsa, jaruminsa, jigo uban tafiya, wanda duk 'yan masana'antar Kannywood ɗin za mu iya cewa hankalinsu a can ya karkata wajen Ahmad Bola Tinubu ɗin, in bacin guda ɗaya, wato Naziru M Ahmad Sarkin Waƙa, wanda shi kuma ya karkata a ɓangaren ɗan siyasan nan, wato Atiku Abubakar, a ƙarƙashin jam'iyya mai alamar lema, wato PDP. Lalle babu shakka wannan bayyana aƙida ta Adam A. Zango ta yi matuƙar ba da mamaki wajen ganin cewa bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen zuwa ya tafkowa Bola Ahmed Tinubu waƙar, wanda ya tsaya ya nazari ƙwarai da gaske wajen ganin cewa ya nishaɗantar da mutane. Aikon dai ya nishaɗantar da mutane, tunda yanzu waƙar tashi ita take trending. Sai dai kuma akwai lauje cikin naɗi, yayin da mutane suke ta zage-zage akan jarumin wajen ganin cewa yana faɗa mutane abubuwan da ba zai iya aikatawa ba. Ku ci gaba da kasancewa a tare da mu don jinya take kasancewa tsakanin Adam A. Zango da masoyan, ganin cewa wannan waƙa ta jawo mai ɓalla-ɓalla, haka zalika kuma ta jawo mai wata nasara. Dama dai abu a ciki akwai nasara, akwai faɗuwa a cikinsa, duk abin da ka gani na rayuwa dama kowa kishiyoyi ne tsakaninsu. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV. Jakadiyar Arewa TV ta ku ce masu sauraron mu na yau da kullum. Comment ɗinku da liking ɗinku shi kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku.